Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Alhamdulillahi, jama'a ku tafa wa mutanen Zamfara. Mutanen Zamfara sun yi kukan kura, sun kashe 'yan ta'adda kimanin 33, yayin da to dai fa suka zo sace mutane a yankin na Zamfara, a wani yanki da ake kira da Matsuguni. Wata tawaga a ƙasar Jamhuriyar Nijar a jiya sun je sun duba rumbun kayan abincin da suke da shi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin gwamnatin CNSP. Masu saurare, kuma sannan hankali har ƙarshen wannan rahotannin namu domin jin labaran namu daki-daki a halin yanzu. Yanzu kuma ga cikakken rahotannin. Jama'a fa al'ummar jihar Zamfara sun fara gajiya sakamakon yadda wato dai gwamnatin ƙasar Najeriya take nuna musu rashin kulawa game da al'amuran tsaro. Yayin da masu saurare, a jajen nan wasu daga cikin 'yan ta'adda sun zo sace mutane a jihar ta Zamfara a yankin nan na Matsuguni. Amma saurare, tuntuna fa wato da ya fawa wasu daga cikin matasan na jihar Zamfara a yankin Matsuguni suka hau kan wannan 'yan ta'adda da kukan kura, da kuma wato da suka kashe 'yan ta'adda kimanin 37, yayin da wato da su kuma aka wato da ya fa kashe musu mutane guda uku a yankin na Zamfara bayan da aka fafata tsakanin 'yan ta'adda da kuma dai matasan Matsuguni. Idan kuma muka garzaya zuwa ƙasar Nijar, za ku ji cewa a jiya nan aka je aka duba rumbunan abincin da suke da shi a ƙasar Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, tare kuma da wato da fa mulkin gwamnatin CNSP. Masu saurare, abubuwan da zai baka mamaki, tabbas fa ƙasar Nijar tana da wato da matuƙar kayan abinci marasa wato dai masu ɗimbin tarin yawa. Yayin da masu saurare kuma tabbas a Nijar fa yanzu an bayyana cewa wato dai an riga an saka already fa tsayayyen farashi, wato dai yanzu kawai farashi ne iya na farashin gwamnati, babu farashin 'yan kasuwa, sai dai na mulkin soji. Tabbas masu saurare, wannan ne fa ya jawo hankalin wasu daga cikin 'yan Najeriya suke ta fata da kuma begen Allah ya sa a yi mulki a ƙasar ta Najeriya, don wato dai fa a samu a ga cewa fa ko da irin wannan ne a sha da ƙyar. Masu saurare, wasu daga cikin 'yan jaridu suna bayyana cewa wato dai akwai ina a duniya su ake a ga an ci gaba, amma kuma fa a Najeriya to fa su ake a ga wato dai an ci baya, an dawo kamar lokacin wato dai fa tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato dai fa Mr. wato dai fa Goodluck Ebele Jonathan. Tarkashi tabbas masu saurare, kuma a halin yanzu wato dai wannan gayan nan, wato dai wanda ake kira da wato dai Bello Turji, wato dai fa sharan ɗan daga ƙasar Najeriya, ko da kowa ya san shi a Najeriya. Tabbas a masu saurare, wato dai tun bayan da to dai ƙasar Nijar da kuma dai wanda aka haɗe ƙasar Nijar da kuma dai Najeriya aka haɗu, tabbas masu saurare fa a yanzu da zai wahala idan ba a kawo ƙarshen shi ba. Allah ya sa ma kawo ƙarshen nashi. Masu saurare, mu huta lafiya. Madacin shi na margawa cikin labaran namu na rana, sai lokacin da Allah mai kowa mai komai, mu huta lafiya.